Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, in wa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokaci kuma a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A har kullum dai muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki, musamman da ya sake haɗa mu da ku a daidai wannan lokaci domin ci gaba da wato darasi da muka fara akan a'malul qulub, ayyukan zuciya. Idan ba manta ba, a wancan shiri da ya gabata wato mun faro bayani ne kan wato aiki na zuci, sifa ta al'amana, kuma mun yi muƙaddima, an yi shimfiɗa, kuma mun yi bayanin ko menene ake nufi da wannan al'amana da kuma muhimmancinta. To a yau in Allah ya so ya yadda, za mu karanto wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da suke mana bayani akan muhimmanci da kuma daraja da wato amana take da shi, da kuma suke kwaɗaitarwa ga musulmi ya yi ƙoƙari ya kasance ya siffantu da wannan sifa ta al'amana tun daga zuci har gaɓoɓin shi, sannan kuma har harshen bakin shi ma gaba ɗaya. To daga cikin irin waɗannan ayoyi da za mu buɗe da su shine wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya yi a kan wato harasa na manzannin shi. Lallai ayoyi sun tabbata, musamman idan muka duba Suratu Shu'ara. Sura ce wadda kusan tun farkonta har zuwa ƙarshe Allah ya labarta mana labarai na manzanni da suka gabata, irin gwagwarmaya da suka yi gurin isar da saƙon Allah. Aka fara da wato Annabi Musa alaihi salam, sannan aka zo ɓangaren Annabi Nuhu, aka zo Annabi Hud, aka zo ɓangaren Annabi Salihu, aka zo Annabi Lut, sannan aka rufe da Annabi Shu'aib, Allah ya ƙara musu aminci. To abin lura a nan shine duk wata kissa da ta zo tun daga wato Annabi Nuhu har zuwa Annabi Shu'aibu, za ka ga kowanne cikin waɗannan manzanni yakan ce wa mutanen shi, inni lakum rasulun amin. Zai ce, ya ku mutane na, lallai ni gare ku manzo ne amintacce. Kaga manzanni annabawan Allah masu daraja sun siffantu da sifa ta amana kenan. Amanan nan kuma kamar yadda muka faɗi, tun daga zuci har harshen su, sannan kuma har gaɓoɓinsu. Wannan ke nuna maka cewa sifa ce mai daraja tun da annabawa manzanni sun siffantu da ita, saboda su ne waɗanda suka fi daraja a cikin bayan Allah, wato kamar yadda wato bayanai suke tabbata kuma suka gabata. To abin da ya fi zama a ala gare mu shine mu yi ƙoƙari mu yi koyi da annabawan Allah, manzannin Allah, mu zama amintattu. Hatta manzo sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba sirar shi, muka duba tarihin rayuwar shi, hatta waɗanda ba musulmi ba ma sun tabbatar cewa shi amintacce ne, don sunan ma da ake kiran shi kenan Al'amin. Wannan tun kafin ma wahayi ya zo mushi, wato Ƙuraishawa na garin Makka sun tabbatar da cewa shi mutum ne mai amana. Allah ya sa mu dace. To sai aya ta gaba, wato wanda take cikin Suratu Al-Mu'minun. Allah Maɗaukakin sarki yana yaban muminai, inda farkon ayar ma cewa yayi qad aflaha almu'minun, har zuwa ƙarshen ayoyi yake cewa muminai sun samu babban rabo. Muminai sun samu babban rabo. Daga cikin siffofi da ayyuka da muminan nan suke aikatawa da yasa suka samu babban rabo, akwai wato tabbatar da sifa ta amana. Sun siffantu da amana a cikin abin da ya shafi zuciyarsu da kuma maganarsu, furucinsu kenan, da kuma ayyukansu na yau da kullum. Alƙawuransu suna cikawa, ba su cin amana. Imanin nan da suka ce sun yi da manzo sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar da imanin a aikace. Ba su yi magana da harshensu ba, Suka saba da zukatansu kamar yadda munafukai suke aikatawa. Saboda haka da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci waɗannan ayoyi ce qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Allah ya ambaci waɗannan siffofi nasu cewa gurin sallah suna khushu'i, wadda wannan sifa ta riga ta gabata a karatu da muka yi can baya. Ya ce kuma suna masu kau da kai daga wargi da maganganu na banza da dai sauran siffofi da ya ambata. To a ciki kuma sai ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su ne waɗanda suka kasance masu tsarewa da amanoninsu da kuma alƙawuransu. Kaga wannan sifa ce daga cikin siffan muminai wadda ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya tsinci kanshi cikin masu irin wannan sifa. Sannan har ila yau a dai cikin waɗannan ayoyi, idan muka ɗan yi gaba kaɗan, akwai gurin da Allah ma ya kawo bayanin cewa waɗannan muminai da ya kawo mana siffofinsu da irin ayyuka da suke yi, wanda yake har da wannan amana da muka ambata yanzu, sai yake cewa to su ne waɗanda ma suke samun aljanna su gaje ta. Ma'ana Allah ya mallaka musu ita su zauna ita har abada, duk wani ni'ima na ciki za su samu. Ba don komi ba saboda sun siffantu da waɗannan siffofi wanda daga ciki akwai wannan amana ɗin. Inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Sai ce ula'ika humul warithun allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Yake cewa wato su ne masu tsayawa akan sallolinsu bayan sun kula da amana da kuma alƙawura sun yi tsakani da Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa to waɗannan su ne masu gado. Ina za su gada? Aljanna za su gada. Ba wani ne ya mutu ya bar musu ba. A'a, Allah ya mallaka musu ne kamar yadda wanda idan wani nashi ya mutu, mahaifi ko ɗan uwa, ya bar mai wani abu, yana gani nashi ne halak malak, ba wani wanda ya isa ya zo ya kalubalance shi. To aka ɗan siffanta don mu iya gano abun, amma ba wai don cewa sun gaji wani ba ne. A'a, Allah kamar ya mallaka musu ne yadda wanda ya ɗau gado yake jin cewa wannan abun halal ɗin shi ne, ba wanda ya isa ya zo ya tunkuɗe shi akan wannan haƙƙi nashi. Balma shi wancan abun da aka mallaka musu abu ne wanda yake har abada, wanda yake za su dawwama cikin wannan aljanna ɗin. An tabbatar musu da cewa su zauna kuma an yarda da su. Saboda me? Saboda sun siffantu da waɗannan siffofi wanda daga ciki akwai amana da muke magana a kai. Bangaren hadisai na maki sallallahu alaihi wasallam da dama sun zo suna bayanai kan amana da kuma muhimmancinta da riƙe ta da kula da ita tun daga zuci har furuci, sannan kuma har ga ayyuka na gaɓoɓi. Amma daga ciki waɗanda za mu karanta hadisai ne guda biyu masu muhimmanci kuma wanda yake za su wadatar a kan sauran. Akwai hadisi na farko wanda Anas ɗan Malik ya rawaita, ya ji daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Ahmad ibn Hanbal ya kawo shi cikin Musnad nashi. Sannan kuma hadisi ne da Albani yake cewa ingantacce ne a cikin Sahihul Jami. Manzo yake cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Manzo yake cewa babu imani ga wanda ba shi da amana, sannan kuma babu addini ga wanda bai da alkawari. Malamai suke cewa ai wanda ya siffantu da rashin amana ko rashin alkawari to yana da naƙasu, yana da tawaya gurin imanin shi, imanin shi bai gama cika ba. Kenan yana buƙatar ya je sake duba imanin shi domin ya gyara shi ya cika shi. So kaga in mutum yana so ya samu cikan imani, to wannan hadisi yana nunar mana da cewa dole ne mutum ya kula da amana, matuƙar kula, tun daga amana ta aƙida ta zuciya, wadda ita ce jagora kuma wato ƙashin bayan duk wani amana, wadda a kanta ne muke magana matsayinta na aikin zuci. Imanin nan da kai da manzo sallallahu alaihi kai imani da Allah da littafan Allah da ya saukar da komai, to ya kasance ayyukanka duk suna nuna kana aiki ne based on wannan imanin da ka ce kayi. Kada ya kasance maganar da kai na imani ko abin da kake ikirari na cewa yana zuciyarka na wannan amana ya kasance an yi hannun riga, wannan ba a so. Sannan akwai hadisi na biyu wanda Abu Huraira ya rawaito, manzo sallallahu sallam yake cewa daga cikin alamomi na munafiki akwai wasu alamomi guda uku. Na farko, in ya magana zai karya, in zai ba da labari zai karya, sannan kuma in ya alkawari zai saba, sannan aka ba shi amana sai ya ha'inci.
Wannan alama ce daga cikin alamomin munafiki. Su ko waɗannan alamomi ne da suke bayyana a ɓangaren aiki. Shi yasa malamai suke cewa shi munafuncin dama ya kasu kashi biyu. Akwai munafunci na itikadi, ɓangaren aƙida, wanda mutum zai ɓoye kafirci ya bayyana musulunci. Su irin waɗannan wato kafirai ne, su wannan in suka mutu wuta za su shiga, za su dawwama. To akwai ɓangaren wato munafunci wanda ake cewa amali, ɓangaren munafunci na gaɓoɓi. To wannan shine wato munafunci na gaɓoɓi, wanda shi yana daga cikin manya-manyan laifuka wanda lallai lallai mutum ya yi ƙoƙari ya tuba kuma ya bari. To kaga rashin kula da amana yadda ya kamata, to yana daga cikin alamomi da ke nuna mutum yana da alama na munafunci tare da shi, yana da munafunci na gaɓoɓi. Duk da yake mai irin wannan ba a ce shi ba musulmi ba ne, musulmi ne, amma kuma yana yin kabira, yana yin babban laifi wanda ya lalle ya zama dole ya yi ƙoƙari ya zo ya gyara. In ko har ya yi sake wannan alama ɗin ta kai shi ga babban munafunci, to kaga ya yi asara kenan. To yana da kyau duk yadda aka ci waɗannan alamomi ne ko ayoyi da ke kaiwa ga wani mummunan abu, to mutum ya yi ƙoƙari ya guje su kuma ya nisance su. Wannan hadisi wato Imam Bukhari da Muslim sun rawaice shi. So kaga waɗannan hadisai guda biyu ko a kansu muka tsaya sun wadatar, kuma a kansu ɗin za mu tsaya. Domin duk wani abu da muke nema mu yi bayani, mu ƙarfafa bayani akan muhimmancin wato amana a matsayin aikin zuci, to wannan hadisi ya zo mana da shi har ma da ƙari. Babban abin da ya rage mana shine mu zo mu duba mu gani ya yanayin kula da amananmu, amana tun daga zuci, sannan amana na wato maganganu na baki misali, da kuma amana na ayyukanmu na yau da kullum. Amanar Allah ita ce babbar amana na aƙida, na cewa za mu musuluncin nan sau da kafa ba tare da mun saba ba. Mu yi ƙoƙari mu riƙe, aiki ne mai daraja daga cikin ayyukan zuci. Sannan amana na baki, zai iya wani ya baka amana wani abu na sirri wanda yake babu maslaha a cikin fitar da shi, to abu ne da ya kamata ka riƙe shi tsakani da Allah, kada ka yada, saboda wannan cutarwa ne. Sannan amana na ajiya da ake bayarwa, misali an yadda da mutum a bashi, bai kamata ya ci ba. Kamata ya yi yadda aka baka amanan nan ka mayarwa da mai ita. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umartan mutane da cewa in an ba su amana su mayar ga waɗanda suka ba su. Akwai masu kula da amana wanda abun za ka yi matuƙar mamaki kuma ya baka sha'awa. Sai ka ga kuɗi in aka ba su ajiya, in misali an ba su naira biyar biyar ne ko naira 20, kila an ba da amana 500 a ciki akwai 200, akwai 100 da naira biyar biyar. Za ka ga wato duk yadda za a yi, ko shekara nawa za a yi, ko da wani ya zo yana neman canji, ba za a je a taba wannan ajiyar ba, sai dai a nema a wani. Kaga wannan yana nuna yadda suke tsantseni da kuma ƙoƙarin kula da amana. To irin haka ake so a kodayaushe yayin da kake dilin, kake mu'amala da amanan mutane, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka ji tsoron Allah a ciki, kada ka ci. Abubuwa sun taɓarɓare galibi yanzu, sai ka samu wato mutum kai tsaye an bashi amana gaba ɗaya ya ci, wanda yake kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne wanda ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya gyara. Bayan bayani akan wato aikin zuci na al'amana, yanzu kuma aiki na zuci da za mu fuskanta shine asidiku, gaskiya kenan. Shi ma asidiku yana daga cikin manya-manyan ayyuka na zuci wadda dalilai na addini da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ayoyin alkur'ani, manganu na magabata na ƙwarai sun fayyace komai, kuma an yi ƙarin haske a kansu, wanda yake muna fatan Allah ya ba mu ikon shi ma siffantuwa da shi a matsayin shi na muhimmi daga cikin muhimman ayyuka na zuci. To kamar yadda dai muka saba, mukan kawo maganganu na malamai. Wannan karo ma mun leƙa wato littafin babban malamin nan Ibnul Qayyim, littafi mai suna Alfawa'id. A cikin wannan littafi wannan bawan Allah, Allah mushi rahama, yake cewa wa aslu amalil qulub kullaha as-sidq. Yake cewa asali kuma tushen duk wasu ayyuka na zuci shine gaskiya, in ji malam Ibnul Qayyim. Yake cewa wa abdaduha min ar-riya'i wal ujubi wal kibri wal fakhr wal khuyala wal batar wal ashar wal ajaz wal kasal wal jubn wal mahana wa ghayriha asluha al kadhib. Yace su ko wato kishiyan al'amarin da ya shafi gaskiya da aka ce shine asalin ayyuka na zuci, kishiyan gaskiya Irin su wato riya, mutum ya yi don a yabe shi ba don Allah ba ko don ya burge mutane, da irin su jiji da kai, da su girman kai, da alfahari, da takama gurin tafiya, da irin su ɗagawa, da mutum ya dinga nuna cewa yana da wata nima yana ɗagawa, da irin su wato girman kai, da kuma gajiyawa, da kasala, da ragwanta gurin ayyuka na addini da sauransu. Wannan malamin yake cewa su kuma asalinsu shine ƙarya. Sai ya ce fa kullu amalin salihin zahirin aw batin faman sha'uhu sidq. Duk inda kaga aiki na ƙwarai, sawa'un a bayyane yake ko a ɓoye yake, to asalin shi kawai wato abin da ya samar da shi gaskiya ne. Wa kullu amalin fasidin zahirin aw batin faman sha'uhu al-kadhib. Sannan duk inda kaga aiki mummuna a bayyane yake ko a ɓoye, to shi ma asalin shi ƙarya ne, shine ya haifar da shi yasa ya zama haka. Wallahu ta'ala yu'aqibu al-kadhab bi an yuqaidahu wa yuthabbitahu an masalihihi wa manafi'ihi. Shi kuma yadda al'amarin yake, Allah Maɗaukakin sarki wato yakan hukunta maƙaryaci, ya sanya mushi wata azaba, wata uquba. Wani irin azaba ne wannan? Sai kaga Allah ya rafkanar da shi, ya hana shi yin wani abu da zai amfane shi. Sai kaga Allah ya sanya mushi kasala, ya kautar da tunanin shi kan abubuwan da za su amfane shi. Wannan shine sakamako ga wanda yake mai ƙarya, wanda bai da gaskiya a cikin zuciyar shi da al'amuran shi na yau da kullum. Saboda haka sai ka ga makaryaci Allah ya sa ba zai iya wasu abubuwa ma da za su amfane shi ba, kawai ya mamanta da kanshi, ba zai iya gabatar da kanshi abin da zai amfane shi ba duniya da lahira, ba zai iya wannan abin da zai samu amfanin shi a duniya ba ko a lahira. Sai Mala Ibn al-Qayyim ya ce famastujlibat masalihud dunya wal akhirah bimithli sidq. Saboda haka ba a janyo alkhairai da maslaha da amfani na duniya da lahira da abin da ya wuce gaskiya. Gaskiya ita ce kawai ake samun alheri na duniya da lahira. Wala mafasiduha wa madarruha bimithli al-kadhib. Sannan yake cewa wala mafasiduha wa madarruha bimithli al-kadhib. Haka duk wani sharri da abubuwa na cutarwa na duniya da lahira, babu abin da yake janyo su ga mutum in ba ƙarya ba. So kaga wannan bayani ya ishi mutum izina da kuma darasi da wa'azi cewa mutum ya riƙe gaskiya, saboda tattare da gaskiya akwai alkhairai na duniya da lahira, kuma ya nisanci ƙarya don tattare da ƙarya akwai duk wani sharrori na duniya da lahira. Malamai da suka zo suna bayani menene ake nufi da wannan gaskiya ɗin, asidiku da muke bayani a kai, to a taƙaice kawai aka ce shi kaman kishiyar ƙarya ne. Kagan aka ce ana kawo maka abu da kishiyan shi kana ganewa. In aka ce maka word and opposite, misali sai a ce man, woman. Ka da an ce man ka san to ba woman ba ne kenan. Saboda haka da an ce maka asidiku aka ce kishiyan ƙarya, shikenan ka gane, ko a nan aka tsaya ma an gama. So shi kuma aka ce as-siddiq ko musaddiq, to shi kuma ana nufin almubalighu fi siddiqi, wanda ya kai kololuwa gurin gaskiya, wanda ya siffantu da siffan nan ta gaskiya, wanda yake ya wato keta sa'o'i, ya wuce tsara. Shine ake nufi da as-siddiq ko al-musaddiq. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ula'ika humus siddiqun, yake yaban bayan shi na ƙwarai, yake cewa waɗannan su ne masu yawan gaskiya. Kaga sayyidina Abubakar shi ma din ya samu irin wannan daraja, domin shi ma as-siddiq ne, mai yawan gaskiya. Saboda haka shi ko Aljurjani mai littafin at-ta'rifat da yake bayani kan ma'anan kalmomi haka, wasu muhimman kalmomi, sai yakan zo yana ba da ma'anansu, yake cewa as-siddiq abin da ake nufi da shi huwa alladhi lam yada shay'an azharahu bil lisani illa haqqaqahu bi qalbihi wa amalihi. Shi as-siddiq shine wanda bai bar wani abu da ya wato bayyana da harshen shi ba face sai ya tabbatar da shi da zuciyar shi da kuma aikin shi. Kaga kenan gaskiya ana buƙatar abubuwa guda uku ne: a samu gaskiyar wannan abun a cikin zuciyar mutum, sannan kuma wato aikin shi da harshen shi su tabbatar da haka. Duk lokacin da aka samu wato a gaɓoɓin shi yana nuna kamar yana yin aikin na gaskiya, amma a zuciyar shi babu, to kaga alama munafukai ne, sai a ce wannan gaskiyar shi ba ta gaskiya ba ce, akwai cuwa-cuwa a ciki. Haka duk lokacin da aka samu gaskiyan a cikin zuci, to.
To galibi ma ko da ba ma a samu ya kasance zuciya din ta zama tana da gaskiya kuma wato zahiri harshenka ko wato gaɓoɓinka su ƙaryata haka, ba zai yiwu ba. Galibi wannan bai faruwa ma. In dai har aka samu gaskiyar zuciya, to sauran gaɓoɓin jiki kawai bin zuciya ne suke. Shi yasa a darasinmu na can farko muka ce zuciya kamar sarki ne ga sauran gaɓoɓi na jiki. Umarni take bayarwa, da ta ce abu kaza ko ta rai abu kaza, to gaɓoɓi suna nunawa ne. So shi mai yawan gaskiya ana samun muwafaka, abu ya zama ɗaya tsakanin zuciyar shi da gaɓoɓin shi da kuma furucin shi. Ibnul Qayyim a cikin littafin shi Madarijus Salikin yake cewa a'ala maratibu sidq martabatu siddiqiyya, mafi kololuwa na matakai-matakai na gaskiya shine martaba na as-siddiqiyya, ma'ana yawan gaskiyan nan da muka faɗi a baya, irin su sayyidina Abubakar kenan, Allah ƙara mushi yadda. Wannan shine kololuwa. Me ake nufi da wannan as-siddiqiyya? Yake cewa wa hiya kamalul inqiyad lirrasuli ma kamalul ikhlas lil mursil. Abinda ake nufi da wannan ko yawan gaskiya shine cikakken biyayya ga wanda aka aiko, shine manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma ikhlasi na gaske cikakke ga wanda ya aiko, shine Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya bi sunnar ma'aiki, ya bi umarnin shi, ya bar abin da manzo ya hana, sannan kuma ya ikhlasi, ya tsarkake zuciyar shi, abubuwan shi dan Allah, to wannan shine ya samu daraja ta as-siddiqiyya. Duk wanda bai samu haka ba, ba za a ce mishi cikakken mai gaskiya ba. Malamai da suka ƙara bayani sai suke cewa abin da ake nufi da gaskiyan nan huwa qaulul haqq fi mawatinil halak, shine ka faɗi magana gaskiya a inda ake ganin halaka ne. Suka ce wannan shine ƙololuwan gaskiya. Waƙila an tasduka fi mawdi'in la yunjika illa al-kadhib. Wasu suka ce ka yi gaskiya a gurin da ba abin da zai tsiratar da kai sai ƙarya. Wannan shine ƙololuwan cewa kai mai gaskiya ne. Kaga ko wannan ba kowa ke samun irin wannan daraja da dace ba. Har ila yau sahabbai su ne misalai na farko da muke kawowa. In ka samu sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Khubayb ibn Adi, Allah ya kara mushi yadda, gashi kashe shi ne za a yi, aka ɗaure shi ana azabtar da shi, ake cewa ya kafirta da maki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ai shi ina, ai shi ba zai taba kafirta da manzo sallallahu alaihi wasallam ba ma, ko me zai faru da shi ya faru da shi. Kaga a gurin halaka kenan. Wannan sifa ce mai daraja. Duk da yake akwai rangwame, sai dai ga yanayin imanin da mutum yake da shi. In ka shiga cikin matsala misali wadda yake kana da gaskiya amma menene ka ji ma kanka tsoro na abin da zai faru da kai, to an yi maka uzuri, kana iya wato faɗin abin da aka ce ka faɗi ko ma ya yake, matuƙar wannan abin bai cikin zuciyarka, kuma ka ɗauke shi akan larura saboda wannan hali da ka faɗa ciki. To amma fa bayan Allah wanda yake masu cikakken sifa na wannan abun nan ɗin, to sukan siffantu ne da cewa ko da a gurin halaka suna tare da wannan gaskiya ɗin. Allah ya samu dace. Shi kuma Al-Qushairi al-Ta'iful Isharat, shi wannan babban malami ne na tafsiri, sunan littafin shi kenan, yake bayani akan me ake nufi da gaskiya. Yake cewa as-sidqu Allah ya kuna fi ahwalika shaubun, wala fi i'tiqadika raibun, wala fi a'malika aibun. Yake cewa gaskiya shine ya kasance cikin halayenka babu wani garwaye, ka dinga yin basaja wani lokaci, ka ɗan cutar da mutane ko ka ɗan yi ƙarya, ka ɗan haɗa baƙi da fari. Aka ce wato gaskiya ba ta tattare da irin wannan. Mai gaskiya shine wanda ya zama kaifi ɗaya. Sannan kuma a cikin itikadin shi, abin da ya ƙudirce a cikin zuciyar shi ya kasance babu kokwanto. Don mumine na gaskiya ba su yin shakka. Masu shakka cikin imaninsu su ne munafukai. Sukan ce sun yi imani da bakinsu, amma da zarar jarabawa ta zo ko jihadi ya zo, sai kaga hankalinsu ya tashi, ciki ya ɗori ruwa, sannan kaga idanun sun yi manya haka kamar za su fita saboda tsoro. To mai gaskiya yakan gasgata imanin shi ne kuma bai shakka a kan shi. Duk abin da Allah ya faɗi ko manzo ya faɗi ko bai gani ba, yana imani ne, yana imani da gaibi. Sannan kuma mai gaskiya shine wanda cikin ayyukan shi babu aibi a ciki. In ma ya samu aibi sai ya ƙoƙari ya tuba da wuri. Wannan bawan Allah yake cewa wannan shi ma'anan wato asidiku. Bangaren wato falala da kuma alfanu da fa'idoji da mutum yake samu idan ya siffantu da gaskiya, lallai Amfani ga gaskiya yana da yawa wanda yake sai dai a takaita kawai. Daga ciki dai, da gaskiya ne Allah yake gane gaskiyan imanin mutum. Shi ya sa munafukai Allah ya kalubalance su a gurare daban-daban. Yake cewa alif lam mim hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Yake cewa shin mutane za su dinga riya suna tunani kamar sun imani amma kuma ba za a jaraba su ba? Allah yake cewa haƙiƙa mun jaraba waɗanda suka gabace su. Saboda haka Allah za ya bayyanar da waɗanda suka yi gaskiya gurin imaninsu kuma zai bayyanar da waɗanda yake masu ƙarya ne. Kaga kenan munafukai an gano cewa ba da gaske suke ba, saboda jaraba ta zo kawai shikenan sai hankalinsu ya tashi, aka gano ko menene, aka yi walƙiya, wato komi ya bayyana. So kaga wato shi alama na gaskiya yana tare da kai shine ya kasance ka ci jarabawan Allah. Allah ya ba mu ikon cin jarabawan. Sannan gaskiya amfanin da yake haifarwa da mutum shine yakan samu wato zama ya kasance tare da mutanen ƙwarai a ranar gobe kiyama cikin aljanna. Akwai wani hadisi da Sa'id dan Jubair, babban malami daga cikin tabi'ai na tafsiri, ya ce wani mutum ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo hankalin shi a tashiran shi a ɓace, sai manzo ya jawo shi yake cewa menene yake damun ka kaiwa ne? Sai yake cewa manzo, damuwar da nake shine yanzu muna tare da kai, muna farin ciki, muna jin daɗi, mu zo da yamma da safe, ko da yaushe mukan zo mu ji daɗin kasancewa tare da kai, amma kuma tunanin da nake a ranar kiyama za a ɗaukaka darajar ka kana aljanna, ba mu tare da kai, ba za ma mu ganka ba. Da ya faɗi wannan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Ba a daɗe ba sai ga mala'ika Jibril ya zo da wahayi, aya ta sauka. Allah yake cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan aya tana sauka ta zama wato waraka gare shi da sauran masu son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masu ƙoƙarin koyi da shi, masu gaskiya. Saboda shi ya gaskiya, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to fa duk wanda ya gaskiya gurin son manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yana so ya kasance tare da shi, to yayi da'a ga Allah da manzon shi, to Allah yake cewa wannan yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima na daga annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihan bayi. Allah yake cewa madalla da irin wannan wato tawaga ya kasance kana cikin su. To kaga gaskiya kenan shine ya riskar da wannan bawan Allah ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabi mai daraja. Wannan riwaya at-Tabari ya kawo a cikin tafsirin shi Jami'ul Bayan. Sannan Albani kuma da ya zo yake cewa a ingantacciya ce a cikin Silsilatu Sahiha. Sannan haƙurin nan da ko in ce gaskiya yana daga cikin sifofi na annabawan Allah. Duk wata sifa mai daraja mai girma za ga annabawa su ne kan gaba gaba. A cikin suratu Maryam Allah yake ba mu labarin Annabi Ibrahim da su sauran annabawa, yake cewa wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ka ambaci Annabi Ibrahim cikin Alqur'ani domin shi mai yawan gaskiya ne kuma annabi. Haka Annabi Idris shi ma wazkur fil kitabi innahu kana siddiqan nabiyya. Annaba sun siffantu da wato gaskiya. Sannan Allah ya tanaji aljanna ga masu gaskiya. Yake cewa wato qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar har zuwa ƙarshe. Allah yake cewa a wannan rana masu gaskiya gaskiya su za ta musu amfani, suna da aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Sannan daga cikin hanyoyi na tsira daga azabar Allah akwai gaskiya. Shine Allah yake cewa liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhibu al-munafiqina in sha'a wa yatuba alaihim. Domin Allah ya sakanta masu gaskiya da gaskiyansu. Duk wanda ya gaskiya Allah zai sakanta mishi, zai tsira daga azabar Allah. Su ko munafukai waɗanda suka yi ƙarya, shikenan su kuma Allah zai azabtar da su in ya ga dama. In ko ya so sai ya musu dama su tuba ya gafarta musu. Muna fatan Allah ya ba mu dace kuma ya sa mu gama lafiya kuma mu siffantu da wannan sifa mai girma ta gaskiya. Kuma a nan za mu dakata, sai lokaci na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu dujiki ya kyautata annabi ya faɗa a hadisi. Dujiki ya kyautata annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata